Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Bayan dako da kuma jira da mutane suke ta yi akan a fitar masu da sunayen ministocin da su ne za su wakilce su a ɓangaroruwa da dama, wanda yanzu haka sai aka hango an fitar da jerayen jadawalin sunayen su kansu ministocin na Najeriya, wanda ake zaton cewa akwai waɗansu guda biyu inda za a fitar daga wannan jiha ta Kano. Sai kuma tunanin mutane da irin ra'ayin nasu kuma ya sha bamban da shi ra'ayin wanda ya ba da sunayen ministocin. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi a dangane da wannan bayyana sakamako da aka yi na fitar da ministocin. Waɗansu mutanen suna ganin cewa ba a yarda da wannan sakamako ba, duba da yanayin yadda da aka hango waɗansu sunaye wanda yanzu haka kuma aka ƙara fitarwa babu waɗancan sunayen. Sai dai da yake dama abu ne wanda ake so a yi dogon nazari da kuma tunani haɗe da hasashe kafin a bayyana sakamako akan wane ne wanda ya cancanta a ɓangare kaza da kuma ɓangare kaza da ɓangare kaza. Babu yadda za a ɗauko wanda bai cancanta ba a sa a inda ake ganin cewa kuma ya cancanta kuma bayan bai cancanta ba. Waɗansu mutanen suna ganin haka, waɗansu mutanen kuma har yanzu suna nan cike da waswasi ne da tarin tambayoyi a cikin zuciyarsu na kan cewa haƙiƙanin gaskiya akwai lauje cikin naɗi wajen ganin cewa an fitar da waɗannan ministoci ba tare da tsayawa an bambance yadda ya kamata ba. Yanayin yadda aka bayyana sunayen ministocin ya sha bamban da ra'ayin mutane yadda su suke so. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da talakawa suke faɗa akan wannan sakamako, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa masu sauraro. Na sani kun sani cewa mun sha jira kuma an daɗe ana so a ga an fitar da su kan sunayen ministocin Najeriya, wanda waɗansu mutanen suke zargi da kuma ganin cewa ai waɗansu jihohi da dama waɗanda ya kamata a ce an fitar da sunayen ministocin daga ciki ba a fitar ba. Yanayin yadda ake kaucewa waɗansu mutane waɗanda ake ganin kamar miyagu ne a siyasa, idan dai har aka ba su ƙofa ko da ta samun matsayi irin na kujerar ministan ne, to haƙiƙanin gaskiya akwai matsala. Za su iya yin taɓare kowa ma ya rasa, ko kuma su zo su zama su ne shugabanni a cikin jam'iyyar, wanda yanayin sanadin haka ne ya sa ba kowa aka zaɓa ba sai wanda aka san ko da an taka shi zai shiru ya haƙura. Yanayin yadda tsare-tsaren da wannan gwamnati take yi tana yi ne iya shi shugaban ƙasa shine sarki, babu wani mai ƙalubalantar sa a ƙasa-ƙasa ko kuma wasu ƙananan maganganu, duba da yanayin yadda ake ta naɗe-naɗen ake hangen da cewa ai waɗanda duk yake naɗawa irin mutanen nan ne waɗanda ba za su iya ce da shi komai ba ko menene ya aikata kuwa a sama, wanda ake hange da kuma ganin cewa don an ga a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gudanar da mulkinsa an ta raɗe raɗi akan cewa za a cire shi daga kan kujerar tasa, 'yan majalisu za su yi kaza, sanatoci za su yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ministoci za su yi kaza da kaza da kaza. Bayan kuma shugaban ƙasa yana ganin cewa shine nan sama da su, kuma sai wanda ya ga dama zai naɗa, wanda zai goya mai baya da ma wanda ba zai goya mai baya ba to duk ya sani. Akan haka ake zargi da hangen cewa ai shi ma wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi yasa yayi dogon nazari da hasashe akan cewa wa ya kamata ya naɗa wanda ba zai zame mai wani ƙalubale ba. Lalle babu shakka wannan tunanin aka ta yi shi yasa har kai ta kawo ga sai yanzu aka bayyana sunayen ministocin, wanda a da an ce akwai irin su Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ma'ana dai dan cikin jihar Kano ne. Akwai kuma shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dama mawuyaci ne a ce an bawa Kwankwaso kujerar wata mukami a cikin jam'iyyar ta APC, duba da yanayin yadda ake hange da shi aka yaƙi APC kuma ba ɗan jam'iyyar APC ɗin ba ne, amma Ganduje da shi ne aka kawo wa ita kanta APC ɗin yanci kuma aka samu aka ci nasarar wannan zaɓe da aka gudanar. Yanayin yadda ba a hango sunayensu ba hakan ya ba da mamaki da kuma waɗansu waɗanda ake ganin sun cancanta a sauran jihohi na Najeriya. Lalle babu shakka an ce a wannan bayyane-bayyane da aka yi akwai wata a ƙasa wacce take ƙasa tana dabo ɗin, amma dai za mu ji. Komai idan ya wari mutane ne sukan bi domin su ci menene kwakwafin warin.